Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. A wata soyayya kashi na 7. Emergency aka nufa da ita, suka shiga bata taimakon gaggawa, domin kallo ɗaya za ka yi mata ka shaida ta yi nisa, sai dai wani iko daga Allah ta rayu. Kabir ya susuce, ya kasa zaune, ya kasa tsaye, sai sambatu yake yana kiran sunan Fatima. Usman da Umar kuwa tunda suka duke suka dafe kansu har kawo yanzu ba su ɗago ba. Sai Inna Habiba da Abba da ke ta kai kawo ƙofar ɗakin. Fitowar likitan ce ta saka suka nufe shi suna tambayar likitan ta farka. Farin gilas ɗin da ke fuskar shi ya cire tare da sharce gumi. Bata farka ba, domin kuwa ta samu mummunan haɗari a zuciyarta. Sanadin ji ko kuma ganin wani abu da ya gigita ta. Cikin biyu dole a yi ɗaya. Ko dai ciwon zuciya zamana ya ci ƙarfinta, ko kuma ta yi losing memory nata. In kun san akwai wani abu da ta nema ta rasa, ku gaggauta samo mata shi kafin ta farka. Allah kai ne gatan Fatima, Allah ga baiwar kana. Idan mutuwa ita ce hutu, ya Allah ka ɗauki rayuwar Fatima. Kukan da ya ci ƙarfin Inna Habiba ne ya haddasa makalewar sauran maganar. Yanzu likita, babu wani taimako da za a bata? Mahaifin Fatima ya faɗa. Taimako ɗaya za mu yi mata shine mu dage da addu'a, domin Allah maji roƙon bawa ne. Ya ƙarasa maganar tare da barin wurin. Yau kimanin kwanan Fatima 7 bata san inda kanta yake ba. Mahaifiyar Kabir da Inna Habiba sai mahaifiyar Fatima su ne a cikin ɗakin da Fatima take. Yanzu a ce yaron nan ko ya zo ya ga halin da Fatima ta faɗa saboda shi, amma shiru, mahaifiyar Kabir ta faɗa. Rabi kenan, mu muka san halin yaron nan, ke labarin shi kaɗai kike ji, har yau biki san shi bane. Rashin mutuncin shi ya zarce haka. Mu dai fatan mu shine Allah ya tashi kafaɗin Fatima. Cewar Inna Habiba tana ƙoƙarin gyara ma Fatima kwanciya. Hankali ta fara buɗe idanunta da suka yi mata nauyi tare da sauke su akan Inna Habiba, sak rikide mata ta yi ta koma Alkasim. Don haka sai tsinkayo muryar Fatima suka yi tana faɗar. Alkasim, ruwa zan sha. Alhamdulillah, Fatima ta farka. Rabi mahaifiyar Kabir ta faɗa. Da sauri sauran suka matso kusa da ita suna mata sannu. Fatima, ina ne yake miki ciwo? Inna Habiba ta faɗa. Inna, Alkasim nake son gani. Don Allah ku kira mini shi. Fatima ta faɗa tare da kamo hannun Inna Habiba. Tausayinta ne ya sake rufe su jin sunan wanda take kira, wanda shi ne sanadin faɗawarta cikin wannan halin, amma shi take kira. Kaf abin da ta faɗa cikin kunnen likitan da ke kula da ita, don haka mahaifin Fatima ya kira a keɓe ya shawarce shi da su nemo Alkasim matuƙar suna so yarinyar su ta rayu. Mahaifin Fatima ya ma rasa shi ta ina zai fara, ina zai samo wannan mara mutuncin yaron. Shin zai ma yarda ya zo ya ga Fatimar? Jiki a sanyaye mahaifin Fatima ya fito daga ofis ɗin. Kabir ne ya shigo da murnar shi jin Fatima ta farka. Ga mamakin su sai gani suka yi Fatima ta rufe ido, hawaye na bin fuskarta. Fatima, ki daina kuka, Allah zai tashi kafaɗinki. Kabir, ina kuka ne saboda irin halin da nake nuna maka. Ka yafe mini Kabir. Kada in mutu da alhakinka. Ba za ki mutu ba Fatima, na yafe miki. Amma ki daina faɗar za ki mutu. In roƙe ka wata alfarma? Ki faɗi koma mecece Fatima, zan yi. Ko da rayuwata ce kike buƙata zan baki. A halin yanzu likita ya sallame ni. Za mu tafi gida domin samun a kaina farin ciki. Kabir, ina so ka samo mini Alkasim a duk inda yake, ka zo mini da shi. Tamkar ta soka mishi kaifaffiyar wuƙa, haka ya ji maganar ta soki ƙirjin shi. Babu yadda ya iya, domin ya yi ma Fatima alƙawarin kome zai yi mata. Na miki alƙawarin zan kawo miki Alkasim a duk inda yake. Kabir ya ƙarasa maganar, hawaye na bin fuskar shi, ya fice daga ɗakin. Haka suka haɗa kaya suka nufi gida cike da jimami irin sallamar da likita ya musu ba don Fatima ta warke ba. Usman da Kabir ne tsaye ƙofar gidan su Alkasim suka aika yaro a yau musu sallama da shi. Fitowar shi ke da wuya ya fara aika musu da kallon wulakanci, domin su duka sanannu ne a idon shi. Lafiya? Bashi ko tara za ku biyo na har gida. Malam Alkasim, sallama ya kamata mu fara yi, ba wai irin waɗannan maganganun ba. Ko da yake mu je kai tsaye kan abin da ya kawo mu. Yau kimanin kwanan Fatima 7 ba ta da lafiya.
Sunanka kawai take kira da ta farka. Ka taimaka ka biyo mu, mu je ka duba lafiyarta. Kabir ya ƙarasa maganar cikin tausasawa. A tunaninku ban san tana asibiti ba? Ko ɗaya, domin ranar da aka kai ta asibiti labari ya iske ni, kawai zuwa ne ba zan yi ba. Yanzu ma ku ja ƙafafunku ku bar ƙofar gidan nan, domin ba zuwa zan yi ba. In kuma kun matsa sai na je, to fa sai dai ku biya ni wasu 'yan kuɗaɗe kafin ɗaga ƙafata daga ƙofar gidan nan. In kun shirya mu yi ciniki. A fusace Usman zai fara magana, Kabir ya tara numfashin shi. Lafiyar Fatima muke nema, ka faɗi ko nawa kake so za mu biya ka. In kun shirya biyan 60,000 yanzu in baku account number na. Mun shirya, karanto min ita yanzu in maka transfer. A nan take aka tura mishi 60,000 kafin ya bi su zuwa wurin Fatima. Fatima kuwa tun da suka dawo take tambayar Alkasim bai zo ba, sai dai su ce mata yana hanya. Don haka yana shigowa Fatima ta ce a miƙar da ita zaune. Ko gaida mutanen wurin bai yi ba, ya yi tsaye ƙerere akan Fatima. Kada ka juya min baya, don girman Allah, in ka guje ni mutuwa zan yi. Ka so ni ka aure ni, ko da ba za ka kula da ni ba, zan zauna a haka. Fatima, kada ki yi tunanin na zo wurin nan domin ki. Na zo ne sakamakon kuɗi da aka biya ni. Fatima, na tsane ki, bana son ki, bana ƙaunar ki. Ki cire a ranki cewa ni Alkasim zan iya son ki. Da in so ki, ƙara na yi soyayya da baƙar macijiya. Don haka kada ki sake sanyawa a kira ni. In ba haka ba sai na miki abin da biki tunani ba. Yana rufe baki, Umar na ɗauke shi da wani gigitaccen mari sai da ya kifa. Umar, ka rabu da shi, mahaifin Fatima ya faɗa rai a matuƙar ɓaci. Alkasim na muzurai ya fice daga gida. Fatima kuwa wani irin kuka ta fashe da shi, jini na bin hancinta. A gigice suka nufo ta za su ɗauke ta. Mama, ki yafe ni, Abba kai ma haka. Dan Allah kowa ya yafe mini, mutuwa zan yi. Alkasim, kada ka tafi ka bar ni, Fatima ta faɗa jini na bin hancinta. Ba za ki mutu ba Fatima, in kika mutu ne ma mutuwa zan yi. Kada ki tafi ki bar ni Fatima, Kabir ya faɗa yana mai ƙara damƙe hannunta. Ina Habiba, da neman zuciyata za ta fito, fitowa za ta yi. Fatima na rufe baki ta fara yo aman jini sanka-sanka. Umar da Usman ne suka fita domin kiran wata likita da take cikin unguwarsu. Fatima kuwa jini na lafawa ta kalli Kabir tare da yin wani murmushi na ƙarfin hali. Kabir, sai wata rana. Kalmar shahada ta yi lokaci ɗaya jikin ta ya saki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, duba mana Fatima. A kiɗime mahaifin Fatima ya dafe wuyanta tare da kamo tsintsiyar hannunta, sakin ta yi tare da yin bayana faɗin. Mai sunan mama shi kenan, kin tafi kin bar mu. A gigice Kabir ya miƙe tare da furta. Fatima, biki mutu ba Fatima. Ya faɗa da ƙarfi, sai gani suka yi ya yanke jiki ya faɗi. A gigice mahaifin Fatima ya tallafo shi, sai gani suka yi ya girgiza kai. Kabir ya take ma Fatima baya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jin abin da mahaifin Fatima ya faɗa, ɗanta ya rasu, sai gani suka yi mahaifiyar Kabir ta yanke jiki ta faɗi. Malam, ka taimaka, mahaifiyar Kabir ta suma, Inna Habiba ta faɗa hawaye na bin fuskarta. Shigowar Usman da Umar ce ta mayar da hankalin mahaifiyar Fatima da ta daskare tamkar gunki a kansu. A'a mama, kada ki ce mini Fatima ta mutu, ƙanwata bata mutu ba, ku jira ku gani, tana raye, ni na san da ranta, ba za ta tafi ta bar mu cikin kewarta ba. Fatima, ki buɗe idanunki, ni na san kina raye, biki mutu ba. Fatima, ki tashi. Usman ya ƙarasa maganar tamkar zautacce, hawaye na kai kawo a fuskar shi. Umar kuwa tun bayan shigowar su sulalewa ya yi bisa kafafun shi yana kuka domin mutuwar yar uwar shi ta gigita shi. Kafar shi ma kasa ɗaukar shi ta yi, sai dai ya sulale kasa. Ina Habiba ce ta yi ƙarfin halin matsowa inda Usman yake tare da dafa kafaɗar shi. Usman, me ya haƙuri, mu ɗauki ƙaddarar da Allah ya ɗora mana. Fatima ta riga mu gidan gaskiya. Kada mu ce za mu yi jayayya da ikon Allah. Wanda ya fi mu ƙaunar Fatima ya ɗauki abin shi. Ina Fatima bata rasu ba, ni na san doguwar suma ta yi. Mu je asibiti a duba ta. Abba da Inna Habiba sun tabbatar Fatima ta jima da rasuwa, amma sai suka buƙaci da a saka sa mota domin tabbatarwa, musamman Kabir da ake kyautata shi ma doguwar sumaye. Makwabta ne ya cike a gidan, masu kuka na yi, masu surutu na yi. Mahaifiyar Fatima kuwa har yanzu kukan yaƙi zuwa, sai share gumi take tana sauke ajiyar zuciya.
Mahaifiyar Kabir ta farka, dole sai dai haƙuri suka yi aka tafi tare da ita. Gwajin farko aka tabbatar musu Fatima ta rasu. Kabir kuwa an jima ana mishi gwaje-gwaje kafin a tabbatar musu jin wani abu da ya tayar mishi da hankali ne ya sa wani shock ya ja shi ya yi sanadin bugawar zuciyar shi. Jin abin da likitan ya faɗa ya sa kukan mahaifiyar Kabir tsayawa, takawa ta fara yi zuwa gadon da gawar Kabir ke kwanci. Hannunta ta ɗora saman fuskar shi tamkar za ta kira shi ya amsa. Ka rayu da soyayyarta ba tare da samun nasara ba. Na buƙaci kai aure amma ka ce in yi haƙuri. Wata rana Fatima za ta karɓi soyayyarka. Yau gashi Fatima ta koma wa mahaliccinta, kai ma ka bi bayanta. Kabir, kai ne ɗa ɗaya tilo da Allah ya mallaka mini, yau kuma ka tafi ka bar ni ba tare da kayan aure na ga jikokina ba. Na yafe maka, Ubangiji ya gafarta maka Kabir. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta karasa maganar kuka ya ci ƙarfinta. A gida kuwa har an ɗora ruwan wankan gawa tun kafin su dawo. Mahaifiyar Fatima kuwa ji take ina ma a ce ta yi kuka, da tabbas zai rage mata raɗaɗin da take ji a cikin zuciyarta. Idanunta ne kaɗai ke aiki, ta kasa magana, sai dai ta amsa maka magana da kai. Ƙarar tsayuwar mota ce ta sake tabbatar musu cewa sun dawo. Umar ne ya shigo da Fatima a hannu tare da wucewa ɗaki da ita. Wani abu ne ya tokare zuciyar mahaifiyar Fatima. Inna Habiba kuwa ganin halin da mahaifiyar Fatima ke ciki ya sa ta ɗaukar waya tana sanar da danginta rasuwar Fatima. Kankace mai gidan ya cika makil, dangi da 'yan uwa da abokanan arziki. Domin labarin rasuwar Fatima tuni ya zagaye ko'ina. Tunda aka shigo da gawar Fatima, Usman ya rungume ta tamkar za a ƙwace ta, kuka yake yi sosai tamkar ƙaramin yaro. Fatima, shikenan kin tafi kin bar mu, don Allah ki tashi, kada ki bari a binne ki, in aka binne ki shikenan ba za mu sake ganin ki ba. Duk wanda ya haɗa ido da Usman a wannan lokacin dole ne ya zubda mishi hawaye saboda ya fita hayyacin shi. Gidan su Kabir kuwa sai gani suka yi an kawo musu gawa Kabir. Nasir kuwa jin labarin mutuwar aminin shi ba ƙaramin ɗaga mishi hankali ba. Shikenan yanzu Kabir ya tafi ya bar su. Abin da nake faɗa mishi game da yarinyar nan yau sai da ta faru ta ƙare. Mahaifin Kabir kuwa kafe mahaifiyar Kabir da ido yana sauraron amsar da za ta bashi. Kaddara ta riga fata, Ubangiji ya riga da ya rubuta a yau Kabir zai koma gare shi. Alhaji, ka yi haƙuri, mu ɗauki ƙaddara. Allahn da ya bamu Kabir shi ya amshi abin shi. What? Kika ce in yi haƙuri? In haifi yaro ɗaya tilo kuma ga waɗanda suka kashe mini yaro na sani, amma ki ce in yi haƙuri? Ba zai yiwu ba. Dole ne in ɗauki mummunan mataki akan duk wanda ya sanadin mutuwar yarona. Wa ya sani ma ko asiri suka yi mishi, domin soyayyar da yake nuna ma yarinyar nan ta wuce misali. Ya karasa maganar jijiyoyin kanshi duk sun yi burɗin-burɗin. Yarinyar ma ta rasu Alhaji, me kake so mu aikata bayan wanda yake son ita ma ta mutu? So kake mu je gidan mutuwa mu tada hargitsi? Mutane da wace fuska za su kalle mu? Kuma gidan su yarinyar nan danginmu ne, domin can ƙanwata ke aure. Ya kake so in yi da rayuwata? Ta karasa maganar tare da fashewa da kuka. Ganin irin kukan da take ya saka jikin mahaifin Kabir yin sanyi, babu yadda ya iya, a dole ya ɗauki kaddara, shikenan ya rasa yaron shi. Lokaci ɗaya gida ya fara cika, unguwa ta karaɗe da rasuwar Kabir. Da ɓangaren gidan su Fatima kuwa da ƙyar aka ƙwace gawar daga hannun Usman. Inna Habiba da maman Fatima su ne suka yi ma Fatima wanka. Domin an fi so makusantan ka su wanke ka, ba wai sai an je an nemo mai wanka ba. In dai danginka sun iya ya wadatar. Gogon naku kuwa bai samu labarin rasuwar Fatima ba sai yanzu da ya shiga cikin gidansu mahaifiyar shi ke shaida mishi. Ka san kuwa yanzu nake samun labarin wannan sakar yarinyar ta rasu? Mama, wace yarinya kenan? Wace yarinya fa banda Fatima? Ana can ana shirin kai ta makwancinta. Yanzu za ta barka ka huta a rayuwarka. A gigice ya miƙe tare da furta. Fatima ta rasu. Ya naga duk ka gigice ka ruɗe kamar an maka bishara da uwarka ta mutu. Mama, akwai matsala. Dole in je gidan su Fatima yanzu. Kai, ban gane maka ba. Me kake faɗa? Ko dai son Fatima kake bayan ta mutu? To baka isa ba Alkasim. Da sauri Alkasim ya bar gidan ba tare da ya karasa sauraron abin da mahaifiyar shi ke faɗa ba. Farida kuwa kawar take sanar da ita mutuwar Fatima, maimakon Asiya ta ga firgici a fuskar Farida sai gani ta yi ta saki murmushi. Wallahi Farida kin bani mamaki.
Kin ci amanar Fatima, kin yi sanadin rasa rayuwarta. Duk duniya inda za a ce in nuna aminai waɗanda suka yarda da junansu, ku ne zan nuna. Amma lokaci ɗaya kika murɗe wannan yardar, kika ci amanar Fatima, kika fara soyayya da saurayinta, sai dai muka ji sa biki. Yanzu kuma na kawo miki labarin mutuwar Fatima, sai na gama kina dariya. Asiya ta karasa maganar Hafsa ce. Ke, kada fa ki shigo har cikin gidanmu, ki nemi ki gaya mini maganar banza. Na ƙwace saurayin, inda akwai yadda za a yi da ni ina saurare. Sannan kuma na ga ai ba ni bace na kashe Fatima, lokacin ta ne yi. Don haka fice mana daga gida tun kafin in saba miki kamanni. Ba sai kin faɗa ba, zan fice muku daga gida. Amma ki sani abin da kika aikata yana nan dawowa kanki. Domin ƙaiƙayi ne zai koma kan mashekiya. Yanzu tun a duniya ake fara hisabi. Ki jira lokaci. Asiya ta karasa maganar tare da barin gida. Eh, na ji ɗin, ko mai nai ai rayuwa ta ce. Aure kuma sai dai ku ga an ɗaura shi. ‘Yan baƙin ciki kawai. Farida, lafiyar ki kuwa? Na ji kina ta faman bambami ke ɗaya? Mahaifiyar Farida ta faɗa tana mai fitowa daga ɗaki. Asiya ce ta shigo tana gaya mini magana, wai na ƙwace wa Fatima saurayi, na ci amanarta. Aikin banza. Yau dan kin ƙwace saurayi me a ciki? In ban da baƙin cikin mutane. Ita wadda aka ƙwace mawa ai bata iya riƙewa, shi yasa aka ƙwace shi. Aure sai an yi shi, sai dai 'yan baƙin ciki su mutu. Alkasim kuwa yana shawo kwanar gidan su Fatima aka fara nuna shi ana kuskus. Haka ya ratsa taron mazan da ke ƙofar gidan ya afka cikin gidan su Fatima. Kallo ne ya dawo kan shi, domin kuwa abin da mamaki a ce ya yi sanadin rasa rayuwarta sannan kuma ya biyo ta cikin gidansu. A zuciya Umar ya shigo cikin gidan tare da cin kwalar Alkasim. Me ya kawo ka cikin gidanmu? Ka zo ne ka tabbatar ta mutu ko kuma da sauranta ka ƙarasa kashe ta? To ta mutu, ka kashe ta, hankalinka ya kwanta. Ka fita daga cikin gidan nan tun kafin illata maka rayuwa. Rabu da shi Umar, suka ji wata murya ta faɗa. Mahaifiyar Fatima ce suka gani tsaye. Sake shi Umar, ta faɗa tare da kafi Alkasim da ido. Cike da mamaki jama'ar da ke cikin gidan suke kallon mahaifiyar Fatima da ta kama hannun Alkasim tamkar ƙaramin yaro ta ja shi zuwa inda aka aje gawar Fatima. Duk wanda ya ga wannan al'amarin tabbas ya kaɗu, domin mahaifiyar Fatima mace ce mai matuƙar kawaici da kuma alkunya, amma sun shaida tabbas yau tura ta kai bango. Tana zuwa daidai inda gawar Fatima ke shimfiɗe, ilahirin jikinta rufe da likkafani, fuskar ta ce kaɗai buɗe. Da ƙarfi ta jefa shi gefen Fatima. Tabbas Fatima ce kwanci, ba ta numfashi a kusa da shi. Hakan na nufin da gaske Fatima ta mutu. Maganar da mahaifiyar Fatima ta fara a cikin kausasshiyar murya ce ta dawo da shi daga duniyar da ya lula. To mai sauraro, saboda yanayi na lokacin nan za mu dakata. Ku tura da mu shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.